Makauniyar ƙaddara, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarasowar Zinnira inda suke ne ya kasa tunaninta, tsohuwa Gwaggwala da ta kamo hannun Zinnira ta buɗe tafin tana kallo, ta kuma ɗago fuskar ta ta gwale mata idanu nan ma sai kuma ta ce ta buɗe bakinta, ta turo harshen ta waje. Ita dai Zinnira babu musu komai yi take, cike da tunanin ko wani ciwon ne ya kama ta. Don a watanni 3 ɗin nan da ta dawo gida, ƙwarai da gaske tana jin canji sosai a jikinta wanda bata san kansa ba. Wallahi wannan yarinyar ciki ne da ita Asabe, idan ma ba ku yarda ba ku kai ta a yi gwajin wajen likita. Zancen Gwaggwala da ya katsa tunanin Zinnira yayin da a take gidan ya harmutse da sallallami da gulma. Sam Zinnira bata fahimci komai a zancen Gwaggwala da ɗin ba, duk da yanayin mutanen da ke gidan ya sake saka ta a tashin hankali. A haukace inna ta zo ta kai hannu za ta kai mata maguza, wata ƙanwarta ta tare tana janye Zinnira ɗin. Haba Asabe, ita da ke cikin wannan halin zaki kai ma wannan bugun? Kamata ya abi ta a sannu a san inda al'amarin ya hito aiko. A ina ya hito banda wajen yawon ta na ta zubar haule? Idan na hidi ya yarinyar nan na bin maza sai a ce sheri nake mata dan ban haihe ta ba. Kwanan nan fa tahiya ta babu wanda ya san ina ta je, kusan mako 4 sannan ta dawo. Amma da yake ubanta shashasha ne bai ɗauki wani mataki a kanta ba. Wace irin makauniyar rayuwa ce wannan? Na rantse da Allah ba su zauna min gida da cikin rariya, sai dai ta koma can gidan wanda ya kunsa mata masihar sakarata tambaɗaɗɗiyar yarinya. Wanda in nake masifa kamar za ta hidiye harshen ta ne ya saka gidan yin tsit, kowa yana sauraron ta yayin da Hajiya take jiya ma Zinnira garin a hankali. Babu zato sai ganin ta kai aka yi kasa ta zube. Babu wanda ya yi yunkurin taimaka mata sai Sa'a da ke kuka tun farkon fara maganar ta taho da gudu ta durƙusa gabanta tare da ɗago ta jikinta tana jijjiga ta. Tsawa inna ta daka mata akan ta tashi a wajen ta ko ta tsine mata. Cikin kukansa ake girgiza ma inna kanta. Haba innar mu, haba innar mu, wallahi innar mu Zinni ba yar iska bace, wallahi Zinni ba ta iskan. Ta kasa karasa saboda kukan da ya sarƙe ta. Yaya gajeji ce ta tako inda suke, ita ma tana share hawaye da bakin zaninta. Ta durƙusa ta kamo kan Zinnira da ke a jikinsa ta maido kan cinyarta tana fashewa da kuka mai ban tausayi. Bayyana irin tashin hankalin da Zinnira ta tsinci kanta a cikin wannan rana da duk wani masoyinta ma ɓata lokaci ne. Hatta da makiyin nata jimami suke nunawa a zahiri a baɗi ne kamar safari tas, musamman ma inna da ke ganin fatanta ya tabbata. Kamar yadda Zinnira ta yanke jiki ta faɗi sai da aka zuba mata ruwa, haka baba ma da labarin ya riske sa tamkar saukar arada ya zube babu numfashi. Sai da aka zuba masa ruwa ya farfaɗo da ƙyar. Kafin wani dogon lokaci garin ya ɗauki zancen Zinnira ta yi cikin shege. To fa abin nema ya samu ga masu 'yancin faɗin albarkacin baki. Wasu ce mugun alkabahin inna ne ya kama ta, wasu ce wahalar da innar ke bata ce ta kai ta da fara bin mazan ai. Wasu ce babu wani dama halinta ne idan kawai tana shan wahala a gidansa sai ta bi maza. Kowa dai da inda nasa furcin ke sauka. Duk da ba yau ne ainihin ɗaurin aure ba, sai ga mutane na tururuwar shigowa gidan gulma da son ganin kwakwaf. ‘Yan mata kam har da waɗanda Karima ma bata gayyata zaman kunshin ba sai ga su. Inna kam tana ta zabga bala'i sai Zinnira ta bar mata gida, ‘yan uwanta na tausarta. Yayin da Zinnira ke a ɗakinsa tare da baba da yaya gajeji da Sa'a, sai wasu ƙannan baban maza su uku da mace ɗaya sun turke ta akan sai ta faɗa masa ina ta samo wannan jidalin. Kuka Zinnira take yi tamkar numfashinta zai rabu da gangar jikinta. A karo na babu adadi ta sake faɗin, wallahi takwaran kwatsa kawu ban taɓa aikata iskanci ba, wallahi ni ban da ciki. Cikin daka mata tsawa kawu Haruna ya ce, kin ci uwarki Zinni, su waɗanda suka ce kina da cikin za su miki ƙarya kenan bayan duka alamomin mai juna biyu nan a tattare da ke. Idan fa baki hiɗi mamu wanda kuka yi wannan lalatar to kuwa kina barin garin ga ki je can ki nema wasu iyayen ba mu ba, dan ba mu zama da mai halin banza cikin zuri'ar makau. Ai ba ma barin gari ba, ni nan da kake gani rami zan sa a man na binne ta da ranta har sai ta mutu idan bata hiɗi mamu gaskiya ba. Turka shi tun fa su kawu na bin Zinnira da lallami akan sanin gaskiyar magana har ta kai kawu Sabi'u da fara bugunta, amma ta kafe akan ita fa ba ta taba aikata abin da ake tuhumar ta ba. Tsabar tashin hankali kowa kansa ya ɗauki zafi, baba ma ya kasa magana sam. Ganin suna neman halaka yarinya, wata a cikin yan uwan inna da ke aure a kanki ta ce, kun ga kar ku ce ta wannan hanyar za ku tuhumi yarinyar nan. Sannan har yanzu babu tabbacin cikin ne a jikinta ko saɓanin haka. Kamata ya ku samu likita ya mata gwaji, idan an tabbatar cikin ne sai a bi ta ta hanya mai sauƙi a bincike ta, ba wai ta kwakwazo da azabtarwa ba. Dan yanzu idan cikin ne ai sai ku yi mata lahani ita da shi ke. Ke Halima, ba mu son tsarin banza da wohi, kina son hidin ita yaya da ƙarya ta yi kenan da a ce da ta ce akwai cikin, bayan duk wanda ya kalli wannan shedaniyar yarinyar zai tabbatar da alamomin mai ciki tattare da ita.
Ba haka nake nihi ba yaya Asabe, ta yaya zan karyata yaya Ladi ni kuwa? Ni dai ina nuna muku muhimmancin bin komai a sannu ne. Yanzu wannan ruɗa ma yarinyar tunani da bugun nata da ake yi ne zai sa ta hidi gaskiya. A gani na idan an ƙi komai a sannu sai a kamo gaskiyar al'amarin da maharinsa, ba sai an bi hanyar illata ta ba a dawo kuma ana da na sani. Inna za ta sake magana yaya Gajeji ta katse ta, maganar Gwaggo Halima gaskiya ne. Ya kamata mu bi komai a sannu kawu, don kowa ya san halin Zinni ba za ta aikata wannan al'amarin da gangan ba. In ma har ya tabbata haka ne, ba mu da ko jama'ar gari idan za su hiɗi gaskiya sun san Zinni yarinya ce mai nutsuwa da haƙuri. Wallahi ina ji a raina in har da gaske ciki ne a jikin Zinni sai dai ɗayan biyu ne ya faru. Ko dai wani da alanne ne ya mata wayo ya ɓata mata rayuwa, ko kuma a can inda ta baro wani ya mata fin ƙarhi ya aikata mata wannan zaluncin, ko kuma fa yarinyar nan nemar ta aka rasa rana tsaka. Sai kuma gata ta dawo babu zato. Abin mamaki kuma tamkar an rihe mana bakuna har yanzu ba mu sake bi ta kanta mu ji yaya aka yi ta bar garin gaba ta kuma dawo, me ya faru da ita da ta tahi, ina ta je, waye silar hitar tata, duk ban bincike ta ba. Gajeje inna ta faɗa da wata irin mahaukaciyar tsawa tana nuna ta. Ta ci gaba da faɗin, na rantse da Allah idan baki hita batun wannan yar iskar yarinyar ba daga yau sai na tsine maki a gidan nan ke da Sa'a. Har uban waye zai hidda ta a gida daga riban da abokan iskancin ta wanda ga sakamakon abin da take yi ɗin nan ya bayyana kowa ya gansa. Duban ta Gajeje ta yi za ta yi magana sai kuma mai ta tuno oho ta yi shiru kawai ta yi ƙasa da kanta tana shirta hawayen da ke sako mata. Har dare gidan ya gagara komawa daidai. Zinnira kam tana can kuryar ɗakin su ta buya tana ci gaba da kukanta. Amma duk da haka bata kasa jiyo yadda ake aibata ta a tsakar gidan ba, ita da mahaifiyarta a bakunan wasu a cikin dangin inna. Yayin da 'yan mata masu zaman kunshin Karima suka fara rera mata waƙa cikin habaici da izgili kamar yadda Karima ta saka su. Babu wanda ya hana su, don yaya Gajeje ta bar gidan tun ɗazun. Babu ko yana zaune daga can bayan rumbun su, shi ba mai rai ba shi ba gunki ba. Sam zuciyarsa da kwakwalwarsa ba sa aiki irin na mutane. Duk da ƙarancin shekarunta yinin yau ya sake tabbatar mata da rayuwa ta sake kai ta wani ajin jarabawar da ya fi zaman gidansu kunci da tashin hankali. Ita dai ko Alkur'ani aka bata za ta iya rantsewa da shi akan bar taɓa aikata iskanci ba. Amma sai ga shi an waye gari ita ake kira da suna mai ciki, cikin ma cikin sheki, ta sake fashewa da kuka mai cin rai. Za mu iya cewa a wannan dare barci barawo ne kawai ya saci Zinnira, kasancewarsa gwanin iya sata, amma ba don ta ji sha'awar yin sa ba ko buƙata. A kiran sallar farko ta tashi, ta ji daɗin jin gidan shiru alamar kowa bai tashi ba. Ta lallaba ta fito zuwa bayi, bayan ta kammala lalurar ta yi alwala ta sake shigewa ɗakin su. Daga haka bata sake fitowa ba har sai da rana ta haska. Zuwa lokacin gidan ya cika da hayaniyar baki da yaran su. Kamar jiya dai kowa da zancen cikin nata ya tashi a baki, hakan yasa ta sake makurewa a ɗaki take fitowa. Tana zaune kanta cikin gwiwarta ta ji muryar Gwaggwalari ta kanwar su baba na kiran sunanta. Kanta ta ɗago muryarta da ta sha kuka a dasashi tana amsawa. Fuskar Gwaggwalari ta a haɗe ta ce ta soke hito. To sai gabanta ya faɗi, sai dai babu damar musu, dole ta miƙe tana rangaji yunwa da damuwa kamar jira ake ta fito tsakar gidan yayi tsit, idanu ca a kanta. Ta yi ƙasa da kai zuciyarta na tsitsinkewa don tashin hankali. Munahika yar iskar yarinya. Kya wata dukar da kai kamar balamar tinkiya tunda kin kwaso mama abun kunya, inna ta faɗa tana jin tsaki. Ita dai Zinnira kanta a duke bata yarda ta kalli kowa ba, ta kuma kasa daga kafarta don bata san ina za ta dosa ba. Sa'a ce ta taso daga inda take zaune ta zo ta kama hannunta, ita ma muryar ta ta ada ta sha alamar ta sha kuka ta ce mu je Zinni, su baba na jiran ki a zaure. Da gyar ta iya daga kafafuwanta ta bisa a har zauren, baba na zaune shi da kawu Haruna. Kasa ta zube cikin rawar murya tana gaishe su, babu wanda ya karɓa mata sai Gwaggwalari ta ce ta ce ya kamata mu tafi kan rana ta yi tsaka tun da ta hito. Nan ma babu wanda ya iya cewa komai sai miƙewa da suka wani suka yi, amma ban da baba da kansa ke ƙasa. Tunda Zinnira ta fito ko motsi bai maye ba, ko da suka yi masa sallama za su tafi ma bai motsa ba, bai kuma ce uffan ba har suka tasa Zinnira gaba suka fice. Mashina biyu da ke jiran suka tarasa ƙofar gida, kawu Sabi'u da kawu Haruna suka hau ɗaya, ita kuma da Gwaggwalari ta suka hau ɗaya ba tare da ta san ina suka nufa ba. Ƙasa Zinnira ta da kanta har suka baro cikin garin Danya, wanda ta san tun da kasancewar safiya ne kowa ya ga tahowar tasu, waɗanda ma basu gani ba za su samu labari ga waɗanda suka gani ɗin. Har cikin kusa da masu mashinan nan suka kai su babban asibitin kusa da, kasancewar ɗan mashin ɗin da ya goyo su kawo babban ɗan kawo Sabi'u ne shine ya musu shige da ficen komi har suka samu ganin likita. Kusan 11 na rana, duk da a matuƙar tsorace Zinnira take bata ki amsa tambayar da duk likitan ya yi mata ba. Bayan ya gama mata tambayoyin yasa aka kira mata wata matashiyar budurwa.
Zinnira ya nuna mata yana faɗin, "Maryam, ku je da ita ta yi fitsari a kai ma Bashir." Budurwar da ya kira da Maryam ta ansa da to a girmama tana duban Zannira. Tashi Zinnira ta ta bi ta, zuciyarta na ƙara shiga damuwa da firgici. Bayan ta kai ta wani ban ɗaki ta yi fitsari a wata roba suka fito, Zinnira wajen su Gwagwalari ta dawo. Ita ko Maryam ta tafi cika umarnin likita. Sun yi zaman kusan mintuna 40 Maryam ta zo ta wuce su zuwa ofishin likita, don su tuni sun dawo waje sun ba sauran marasa lafiyar damar shiga su ma. Kusan mintuna 10 Maryam ta zo ta yi kiran su kamar ɗazu. Daga ita sai Gwagwalari ta suka shiga. Bayan sun zauna likita ya dube su da murmushi yana faɗin, "Masha Allah, mama na, ga sakamakon gwajin hitsarin da muka yi mata ya hito. Duk da dama dai kafin ma hakan na fahimci ciwon na kanwata abin so ne, amma duk da haka dai na fi yarda da a gwada din." Cikin kosa Gwagwalari ta ce, "To madalla, me ke damunta?" Sake faɗa da murmushi likitan ya yana duban Zinnira da kanta ke a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. "A'a inna, ba wani abu ba ne ba face karuwa muka samu, tana da ciki na kusan watanni 4, kuma alhamdulillah yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda ita ma alamomi suka nuna tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai kuma ya kamata a rinka kula da abincin da za ta ci saboda shi ma yaron cikin nata ya samu nagartaccen raino." Sam Gwagwalar Rita da Zinnira ba fahimtar bayanin likitan suke ba tun da ya ambaci ciki. Dan Zinnira ma wani irin hajijiya take gani. Tun ofishin na juya mata har ta koma ganin duhu a cikin idanuwanta, sai kai ganin ta suka yi ƙasa daga ita har kujerar robar da take zaune a kai. "Ya subhanallah," dakta ya faɗa yana zabura saboda faɗuwar Zinnira. Hakan kuma ya daidai da dawowar Gwagwalar Rita da ta yi suman wucin gadi ita ma hayyacinta, yayin da suka hau Rabilu suka shigo da gudu saboda jin sallallaman da likita da budurwar nan Maryam ke yi akan Zinnira da alamomi suka tabbatar da su ma ta yi. Tun bayan wucewar su Zinnira kusa da Inna ta kasa zaune ta kasa tsaye, ba komai ke mata kai kawo a rai ba sai maganar Gajeje da take cewa babu wanda ya binciki Zinnira ya ji ina ta je. Idan har bata ɗauki mataki ba to lalle abin da bata buƙatar ya fito daga bakin Zinni shine zai fito. Dan suna dawowa gida kowa zai so jin ina ta je din, yaya akai kuma ta dawo. Tsilim ta miƙe daga zaman da ta yi a bakin gado ta rarumo ya matsatsen gyalenta da ke ta tsamin dauda tana ƙoƙarin warware sa ta yafa. Magajiya ta shigo ɗakin. "A Asabe, ina zuwa kuma?" Dan duru-duru ta yi na alamun rashin gaskiya, sai kuma ta yi saurin faɗin, "Magajiya, zan je nan ƙauyen Kwangi ne na amso kuɓewar da na ba da adaka saboda miya. Na sha'awa gaba ɗaya sai yanzu na tuna gashi a tuna ta ce tuwo aka ɗora yanzu da za a ci da rana. Kin ga kuma dole ne miyar ɗorin aure ma na gobe a haɗa da miyar yau idan taushe ɗin nan ba isa za ta yi ba." Kai Magajiya ta ɗan kaɗa mata, sai kuma ta ce, "Amma ni ko da dai kin aiki kotu ne na ko sa'amala. Ke da mutane ke ta shigowa kuma a ce kin je wani waje, ai babu daɗi. Sannan waɗannan masu tahiya asibitin ya kamata ki jira ki ga dawowar su ko." Nan nauyin numfashi inna ta sauke tana kiba fuska ta ce, "Kin ga Magajiya, hita batun waccan watsatsiyar yarinyar dan babu mai bata mana taro a rado. Maganar amso kubewa kuma bara na je da kaina. Dan daga tune na har sa'a mashididita ne da yake ganin su." Magajiya ta ce, "To ni haɗa da tune nan waje ai inda ni dai ba ta cewa ba ta zuwa ko." Sosai wani irin tuƙuƙin baƙin ciki ya turnike zuciyar inna, ji take kamar ta kai Magajiya duka. Da ƙyar ta shanya abin da ya toka da makoshinta ta kakaro murmushi don ta san nacin Magajiya ba tun yanzu ba. Ta ce, "To na yarda da waga shawarar kau, bara na ga giccin ta ne na sai na hidi maki ko hitahi." Da to Magajiya ta amsa tare da ɗaukar buhun da garin masara ke ciki wanda dama shi ta shigo ɗauka ta fita. Da wata muguwar harara inna ta raka bayanta tana jin tsaki. Ta sauke gyalen nata tana kuɗin da nesa ta cusa cikin lalitar bujinta na ciki. Ganin ya kwanta bawa mai ganewa ta fito a ranta tana ayyana. "Ai idan kin san wata baki san wata ba, Magajiya." Shigewa ta cikin masu hidimar aikin abinci ta ci gaba da harkokinta sai da ta koma hankalinsu baya kanta. Ta yi wub zuwa bayan su ta bi ta cikin dannin geza da aka musu sakamakon zubewar katangar bayan lokacin damuna da ya wuce, har yanzu kuma Allah bai ba baba damar gyarawa ba. Saurin zaro gidan da ta yi ta warware ta aza bisa kai, cike da sauri da sassarfa ta dinga ratsawa ta cikin gonaki don kar wani ya ganta. A asibiti kan bayan tabbatar da Zinnira ba su ma ta yi ba, rudanin maganar likitan ce kawai ta haifar mata da hajijiya. Sai suka saka mata ƙarin ruwa, hankalin suka kula ta bai kwanta ba sai da likitan ya yi musu bayani. "Ku kwantar da hankalinku, tana cikin ƙoshin lafiya kuma alhamdulillahi ba ma su ma ta yi ba. Yanayin da take ciki ne ya kawo hakan, da alama kuma ko karin kumallo ba ta yi ba ma kuka fito." A kusan tare suka sauke ajiyar zuciya. Rabilu yaron kawo Haruna da ya kawo su ya saurin faɗin. "Likita, to ko za a samu mata wani abu ne ta ci?" "Za a iya, amma a yanzu dai mun saka mata ƙarin ruwa ta samu barci."
A cikinsa kuma akwai abin da zai taimaka mata akan yunwar, da alama dai kai ne mai gidan nata ko? Murmushi kawai Rabili ba tare da ya amsa likitan maganarsa ba, sai dai cikin ƙarfin hali duk suka yi masa godiya. Amma a ƙasar ransu su kaɗai suka san irin tashin hankalin da suka ciki game da wannan ciki na jikin Zinnira. Suna tsananin tausayin yarinyar saboda halin da ta tsinci kanta a ciki a gidansu na rashin mahaifiya. Ga 'ya'yansu shi da babu duk ɗaya a gidansa saboda makircin matarsa Asabe. Sun yi iya ƙoƙarin su don ganin sun maido su hayyacinsa tuntuna, amma Asabe ta sake shiga ta fita ta raba tsakaninsa da shi. A yanzu haka ko mu'amala baya yi da kowa a cikin su, ko maganar auren Karima bai saka su ba, sai ji suka yi a gari. Abin bai bata musu rai ba sosai saboda sun san baya a cikin hayyacinsa ne sam. Yanzu haka maganar cikin nan Sa'a ce ta je ta sanar ma Gwaggo da tana kuka, kuma da a ce ba Zinnira abin ya shafa ba cikin 'ya'yan nan ne, to ko ta kansu ba za su ba. Lallai lokaci yayi da za su yi wani abu game da gidan yayan nasu a wannan karan. Dole ne kuma su san wanda ya shiga mutuncin Zinnira kan rayuwarta ta ƙara shigewa cikin garari, suna ji suna gani. Kusan su dukansu haka suka dinga tunani a cikin zukatansu har ruwan da aka saka ma Zinnira ya ƙare. Sai dai barci take yi sosai. Sallar azahar suka hau suka tafi masallaci, ita ma Gwaggo da sai ta fito don neman inda za ta gabatar da tata. Bayan duk sun idar da sallar ne Rabilu ya je ya samu musu abinci don su ɗan ci, don su kansu akwai waɗanda ba su karya ɗin ba a cikin su. Sauri sosai inna ta dinga zabgawa har ta iso ƙauyen Mahuta da ke can yamma da su. Ƙauye ne sosai don gidajen garin ba za su gaza biyar ba ma gaba ɗaya. A farkon shiga garin ta game da yara sun dawo ɗiban ruwa rafi. Tsaye da su ta ɗiban ruwa ta sha sosai tana sauke numfashi a jajjere, don ba ƙaramin sauri ta zabga a tafiyar tata ba. Daga haka ta isa gidan da ke ƙarshe a jerin gidajen ƙauyen. Tun a ƙofar shiga zauren gidan ta zabga sallama. Daga ciki aka yi gyaran murya tare da amsawa, sannan aka bata izinin shigowa. Babu kowa a suran, sai dai akwai ƙofar da ke nuna alamar ɗaki ne don akwai labule da takalma a ijiye. Sai wata a gefe ta shiga ainihin gidan kuma. Gahoran ku dai, inna ta sake faɗa tana matsawa ga ƙofar ɗakin. Daga cikin muryar namiji dattijo ta sake amsa mata da Allah ya mana aikin gahara, shigo. Labulan ta ɗaga ta shiga ɗakin da ke cike da shirgin da zama lissafa su ma ɓata lokaci ne. Sai dattijon da ke zaune yana rubutu a allo da tawada da alƙalami. Kallon ta yi cike da fara'a kamar yadda ita ma take faman washe haƙora. A'a, Asabe ce a garin yau wallahi, ni ce Malam Kallamu, ka san gobe ne ɗaurin auren yar wajen tawa, gashi kuma ban zo na amshi abin da ka ce batun kwanaki idan auren ya zo. Bayan nan kuma ga wata ma matsalar da take neman sake taso mana kuma. To fa babbar magana, ai dama ina ta tsumayen zuwan gidan kwanaki 4 da suka shige na shigo danya din nake jin auren yarinyar wajen naki ya tashi, har ma na ta mamakin ban ji daga gare ki ba. Ayya ka gafarce ni malam, abubuwa ne suka yi min yawa a kaina. Amma zuwa nan ɗin yana raina ko don a shirya min yarinyar, tun da kai ma ka san da yadda abubuwan suke ai. Murmushi yana ijiye allon da yake rubutun ya gyara zamansa, ya jawo wani ƙwarya yana tura mata gaban ta. Kin ga komai ma na haɗa dama, ko baki zo ba ni zan je ɗaurin auren gobe. To niyya ta dama na je na miƙa masu, na je miki da su ai. Kai madalla madalla Malam Kallama, nagode nagode sosai da wannan karamci naka, Allah ya saka maka kai ma da alkhairinsa. Amin. Yanzu menene gudar matsalar kuma? Nan nauyin nishi inna ta sauke tana gyara zama cike da takaici da bakin ciki ta ce, yarinyar nan da uwarta ta bar mana ciki ya bayyana ga jikinta jiya. To fa shine shagun dangin uban nata suka zo suka yi tsaye akan lamarin har suna ikirarin son jin ina ta je kwanaki. Ka san ko mun yi aiki kwanaki akan rihe bakin kowa bai sake tambayar ta ina ta je, ita ba kuma kar ta haɗu ma kowa ɗin. To wallahi yau Malam Kallamu suna neman ɓallo min aiki, musamman diyar wajena da ke aure sani. Ka san na yi na yi na raba ta da yarinyar, abin ya haskara.
Kai Malam Kallamu yake ta girgizawa yana sauraron ta. Sai da ta je har ƙarshen zancenta ya fara magana, kamar yadda na hidi miki tun kwanaki, uwar yarinyar nan shi'uma ce ta gaske. Dan duk da kin hidda ta a gidan nan ba wai ta barki ba ne, sannan tana aiko ma yarinyar da wasu ayyuka. Shi yasa da mun yi aiki akan yarinyar nan baya wani nisa yake warwarewa. To amma ke kin tabbatar akwai cikin kuma? Cikin wata lalatacciyar dariya inna ta ce, ciki ka akwai shi Malam Kallamu, don kuru-kuru ya bayyana kansa ga mutane. To fa babbar magana, amma yanzu kun san wane ne ya cikin? Ina, babu wanda ya sani. Ina da tabbacin a can inda na sa ƙawata ta kai ta aikatau ne wani ya dura mata shi. Ka san yaran birnin nan akwai basira. Balle yar banza yarinyar tana da kyau irin na uwarta. Yanzu haka jiran Hajji Lanti nake ta zo na ji me ya faru. Amma ita ma kullum kake ji kamar an aiki bawa garin su. Shikenan yanzu dai a yau ɗin nan zan yi wani aiki kamar dai yadda na fahimta ke dai baki son yarinyar ta hidi Ta sanadin ki ta bar gari ko kware ko malam kallon wannan shine fata na. Dan na son kowa ya dinga kallon ta ta haita ta yawon ta zubar ɗinta har ta samo wannan cikin. Ni ho idan son samu ne ta bar maganin baki ɗaya, yanda mutane za su sake yarda komawa ta wajen farkar nata. Ba zan ɓoye maka ba, zaman yarinyar nan a gidan nan na bukanta mar rai, dan ji nake kamar har yanzu uwarta na tare da mu. Duk da na nisanta ta da garin tuni, to ita ma diyar so nake na nisanta ta da danya har abada. Na hisan na rayu gidan mijina daga ni sai diyana a rado. Kai malam Kallamu ya jinjina yana murmushi, saboda shi ma mungun ne na haƙiƙa. Shi yasa tasa ta zo ɗaya da inna, kuma wai a haka shi ɗin malami ne har da almajirai a ƙarƙashin sa yana ba su ilimi. Ya sake haɗa mata abubuwa da yawa tare da tabbatar mata a daren yau zai yi wani aiki a kan Zinnira. Ta ijiye masa kuɗi tana masa godiya, ta taho akan sai gobe ya zo ɗaurin aure zai taho ma da Karima wani haɗin neman sa'a a gidan Babawo. Bayan farkawar Zinnira a barci, kusan ƙarfe 4 suka baro kusa da zuwa danya. Kallo ɗaya za ka fahimci ransa a dagule ga su duka. Zinnira kan ba ma a iya tantance halin tashin hankali da ruɗanin da take ciki. Sam zuciyarta da kwakwalwarta ba sa aiki irin na kowanne mutum. Abubuwa da yawa ke zuwar mata a rai game da wannan cikin. Har kashe kanta ta ayyana yi, amma wani ɓangaren na zuciyarta ya kwaɓe ta akan wannan ba mafita bace ba. So ma yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.